Abubuwan da suke faruwa. To gashi nan an samu wata za ta zo domin ta maida mata da numfashin nata. Saboda haka gashi nan za a fara. Na
Son nake in ga yanayin yadda za ta kwanta.
A ai barin gaba ɗaya. Na saboda haka gashi nan tana ƙoƙarin yi mata aikin da aka karanta sheta na maida mata da numfashi, kuma da yanzu ana za a samu numfashin ta ya farfaɗo. To haka gashi nan tana yi. To alhamdulillah, gashi nan ta ainihin farfaɗo, sai a tallabe ta zuwa ainihin asibiti domin tattalin abin da shahi lafiyar ta, kai ta wurin masanin ciwo domin ainihin an yi mata first aid ɗin farko kenan. To wannan shine taƙaice. Na bayan shi har yau kuma sai ya zama cewa har yau kuma, saboda mun sani al'adar mu ta ɗan adam, kullum abin da ya so ya yi sauri ya hita. To wurin saurin ta hita, to har rugumu cikin ya yawa, amma an samu an ta faɗi, kila an take mata hannu ya samu matsala ya kare. To gashi nan za a mata first aid domin a ainihin sassauta mata da ciwo. Na'am.
Ku ɗan yi kusa da
Ai cikin sauri mana.
Wai daman biki fito ba.
Eh, ba laifi da sauri. Na'am, ina triangle bandage? Na'am, gashi nan za ta yi mata yanayin da za ta ji sauƙi. Dama yana daga cikin burin ɗan agaji shine ya ga cewa ya ceto rayuwa, ya hana mu ciwo ko rauni ƙaruwa, ya rage raɗaɗin ciwo daidai gwargwado. Saboda haka a nan yanzu da a ce an ba hannunta yana ta janjalin haka nan, to ainihin kariyar za ta ƙaru, sai zama toce ta ƙara ciwo. Amma wannan abin da ya zama tocewa take mata na ainihin ta sassautan mata da ciwon kafin a kai ta ga ainihin asibiti ko kuma masani ciwon da wannan rashin lafiya ya same ta. Gashi nan an ɗauki hannunta an sa cikin ainihin kwali ko kuma abin da ya kama da haka, an yi mata babban maratayi domin ta samu sassaucin kada hannun nata ya motsa har ma a yi ƙoƙarin kai ta asibiti ko kuma ga ainihin masani ciwo. Na'am, gashi nan dai tana mata aikin gwargwadon abin da ya samu. Na'am, gashi nan za ta raka ta a zuwa ainihin asibiti ko kuma zuwa ga masanin ciwo. Ku dawo ku juyo haka haka. Na'am, to gashi nan ma tana ƙoƙarin sawo ta gaba domin ta abin ga wata nan tana tattalin ta riƙe ta dawa abin ta tare ta, ta gwada mata cewa ga ainihin abin da take ciki. Na shine taƙaice daga cikin abubuwan da Allah ya kaddara aka karanta. Ba dukkanin su ba ne, mun ɗan ɗebo su ne domin mu nuna wa jama'a saboda sanin muhimmancin abin. Na insha Allah malama za ta fito domin ta tsaye mana takaitaccen bayani kan abin da na shahi ainihin wannan karatun da aka yi musu. Na'am.